أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك. ذلك أدني أن تقر أعينهن ولا يهزن ويرضين بما آتيتهن كلهن. والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفر نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأكياس. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake ce ma wato ya kama zo ne. Turji, kana jirkintar da manta sha'u wannan matar da duk kake so ka jirkintar da ita, sai ka jirkintar da ita min hunna gare su. Wai an baka dama kai ar rasulu, ba dole ba ne ya zan kai rabon kwana. Matar da ka samu ka samu daga cikin matanka ka ƙyale ta wata guda baka ce mata komai ba. Ka samu ma shekara guda duka ƙyale ta. Ka samu ma tsawon rayuwar duk gaba ɗaya duka ƙyale ta. Ya juru yana hallanta fi haƙƙin nabi a cikin haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam an yamna al mar'ata, ya hana mace annoba ta haga kwananta, yana hallanta gare shi. Abinda kuma yasa yake hallanta gare shi saboda wato ya ka duk aiboba wanda ake samu ga cikin ɗan adam, wannan korarren abu ne aka jingina shi gare shi. Duk irin aibin nausu da ake faɗa, duk irin aibi irin wanda kowane ɗan adam ana samun siffa ta hayawaniya wato ya kaga ɗan adam, shi ɗan adam ne amma ba a samu wannan gare. Ko kuma a samu ana samun kowane ɗan adam akwai siffata shaidaniya ciki da shi ba a samun shi gare. Haka nan da ta shaidaniya da irin wato ya karo hubbud duniya, duk wannan ba a samu su. Duk irin abin da ya yi an san wato ya ka babu nafsu ciki, shi da sa duk irin aikin da ya ka daidai ne. To duk wannan iyaka misalin martaba tana nan sama wanda ya zan ya gaji sirri ne na hakikatan, shi ma yana da iyaka wannan duk martabar. Ya kirha yana jirkinta ta ila yawan akara har ya zuwa yoni ne na daban, sannan wato ya ka ko je wajenta ko kuma ya kira ta. Wato uwi man tasha'u, kana taro marmace wannan da tasha'u kake so min hunna daga cikinsu ilaika zuwa gare ka, fatati ha daga nan sai ka je mata. Kuma in ya je mata duk kwanan da ya ga dama ya iyaka haka zai yi. In kuma wato ya awoyi ya iyaka shi ke ne ya baro ta iyaka ba me. Wannan hususiyar iyaka tashi ce, wannan tsagiyar ta miƙa ta tahi. To wani ta gaita mace wannan da ka biɗe ta babu laifi gare ka mimman daga cikin mata wannan azzulta min alqismati da ka nisanta ta daga rabo. Daga cikin mata annabi akwai waɗanda ya kasa mata huɗu, waɗannan yana rabon kwana da su, waɗannan matan kuma iyaka sauran kuma ya zan ba ruwan shi da su. To waɗannan da ya zan ba ruwan shi da su sam, to wannan da ka nisanta ba ruwanka da ita, ran nan kawai kuma he ka ji wato iyaka ita kake buƙata, kuma ka biɗa daga cikin wancan iyaka duk babu laifi gare ka. Wannan fa saboda rashin iyaka duk siffofi na bashariya iyaka ba a samun ta su. Fala junaha, ba laihi alayka bisa gare ka fi dalbiha a cikin bidatta ita wannan matar wanda ya zan baka yi rabon baka sa surin gehen rabon kwana ba, ka nisanta su ba ruwanka da su. To ran nan kuma wanda kaji kana buƙata ka neme ta babu ka da laihi.
Walamma ya taro ta ilai wulummiha da taro ta ilaika zuwa gare ka. Hijira annabi an ba shi zaɓi fi zalika a cikin wannan. Ba da an kana da ƙasar wajiban alaihi, bayan da can rabon kwana ya zan wajibi ne gare shi. Yadda zai ma kowace haka zai ma kowace, sai da baya aka warware iyaka wato hukuncin wajibcin rabon kwana. Aka ce iri yadda ya ga dama ya gudanar da sha'ani ne iyaka duk ga matan shi an ba shi zaɓi. To zalika yin wannan wato ya kame ɗauke wajibcin rabon kwana gare ka da aka yi. Adana shi ne mahi kusanci an taƙarra ainihunna. Idanunsu ya sanyi kuma sannan idanunsu ya natsu kuma sannan hankalinsu wato ya kaya kwanta su shagaltu ga ma ya anihum, sannan wato su ban ma la ya anihum. Duk irin abin da suka ga kayi wato ba su zargi ba su damuwa. Wala ya hazanna, kuma sannan su ba za su yi bakin ciki ba za su yi bacin rai ba duk irin abin da suka kai. Wa laina bima ataituhunna, kuma su yadda ga duk irin abin da ka zo musu da shi, ka zo ka aikata musu duk irin aikin da kai musu, duk abin da ka gudanar da shi gare su sun yadda. Ko da mace ta ga ka je mahallanta sai da kai wata guda sannan ba ruwanka da sauran matan, ita ba ta damuwa su ba su damuwa. Kulluhunna dukkan su matan. To izan yayin nan annabi sallallahu alaihi wasallam kana fi sa'atin, annabi ya zan a cikin yarwa min amrihi daga cikin wato ya kashi a nan al'amuransu duk gaba ɗaya cikin rawa yake. Kullu ma fa'ala, duk irin abin da ya aikata limra'atin ga mace radiyat bi zalika, ita mace ta yarda da wannan duk irin abin da ya aikata. Wallahu Allah ya alamu yana sanin ma fi sudurikum, duk abin da ke cikin gabbunan ku wato min ahwalukum na halayenku. Ko ma'ana Allah yana sanu wato min ahwalun nabi wa min ahwal azwaji wa min ahwal ummatihi. Yana sanowa min amrun nisa, yana sanowa na al'amarin mata irin ahwalukum halayenku ku al'ummatai. Wala maili, kuma yana sanowa da irin wato karkatar da kuka yi ila ba'alihin zuwa ga sashin su matan. Don haka wa inna ma khayyarnaka, kawai mun baka zaɓi fihinna a cikin matan kai irin yadda kake so. Taisiran alaika don sauƙaƙewar lamari zuwa gare ka fi kullu ma aratta a cikin duk irin abin da kai nuhi iyaka duk yadda kake so haka zaka gudanar. Amma fa sani fa wato abin da ya hallanta waccan martaba ce wadda yake sai wanda Allah yake banta da wannan hususiyar. Saboda wato ɗan adam yadda ka gane shi, yadda ka san iccen lemu haka ɗan adam yake. Iccen lemu wancan wanda ake sha ka san ya kwaɗa tsadiya, amma ba ku ruga da gudu ku je ku yi wawa. Ga ƙayoyi ga komai ga daɗi ga me, to duk haka ya kama mu ne mai sharri. To amma banda shi ar-rasulu banda hamilu sunna alheri ne zuwa kawai. Duk abin da suka yi aka ana misali ba magana nafsu, ba magana hawa, ba magana shaidan, ba magana duniya, ba magana umi ko cin zarafin wanda wani shine din nafsu din. To wa kana lahu, Allah bai gushe ba aliman, Allah shi masani ne bima yabduna ga duk irin abin da suke bayyanar da shi wa ma yunahu da irin duk abin da suke koyewa wato ya kai miyan ahwalu qulubihim na dukkan halulukan da zakatan su duk gaba ɗaya Allah ya san shi. Bi kalqihi wato ya kaga harkudin shi. Haliman, Allah ko mai haƙuri ne, ma'ana Allah mai jinkiri ne da azaba. Ma'ana wato shi Allah la yu'ajilu bil uquba, bai gaggautawa da azabtawa duk irin abin da kai dan adam kowane irin abu ne ko da bai kai azarra ba, Allah ya bayyanar da tajalli ne kuma ya ajiye akwai ranar da zai saka mar shi. Shine wato ya ka bai gaggauta. Saboda haka wala ta ga tarru kakku wato bi takirihi da jirkin tawashi ne rashin wato ya ka azabtarwar da ya zan duk abin da mutum ya yi wato ya ka sai dai ya ta cin ya ka wato ba azabtawa babu komai, sai dai wato ya ka yi ta samun nasara ga abubuwan da yake. To ga wannan ya ruɗe ku.
Fa innahu ihmalun wa fa innahu imhalun la ihmalun. Wannan lamarin na Allah da kuke gani shi wato jirkin tawwa ne, la ihmalun ba jehuwa ba ne. Annabi ba annabi sallallahu alaihi wasallam mata an tis'in watan, ya zan ya bar duniya ga mata tara. To wa kana shi annabi ya zan ya kasamu na 40, yana rabon kwana ga huɗu min hunna daga cikin matan. To kadiba saboda babu wato ya kana musu, babu hawa, babu shaidan, duk waccan damar da aka bashi abin bai aikata abin ba, sai zai yana rabon kwana ga huɗu. To hunaka da ƙiƙatu shananka a ce yana da mata tara, amma mata huɗu ɗai ya koma yana rabon kwana da su, kingin ko iyaka ya ƙyale su. To akwai wata wato ya kan wani lamari ya kame zurgi. To amma sai zan wato bai ban murihi ba, sai kawo da ƙiƙatun ɗin sai ya bayyanar da ita zai fasarta ta. Wahiya ita ce an na ƙula mu ce min kasa isin nabi yana daga keɓanta annabi sallallahu alaihi wasallam ijtima'u tis'un zotin, tara mata tara. To wannan hususiya ce tashi daga bakin bayyana ta iyaka har zuwa iyaka duniya ta bayyana, wato har zuwa ƙarshen duniya. To wannan hususiya ce tashi inda hu wato nan gune kunnallati mata an hunnu, su ne waɗannan da ya mutu ya bar su, to su ne iyaka ya tara su ga aure, wannan yana cikin hususiya ta. Wa hazihi ya ce wannan mutuwar da ya zan ya ban mata tara hujjatu shi'ati, shine hujjar yan shi'a ala tazwiji tis'i, akan hallancin wato ya kan auren mata tara hara'ira dukkan su ɗiya li zahirar aya, sun tafi haka saboda zahiran aya suka ɗauka, ba su ɗauki baɗinin aya ba. Don haka in kana da zarafi halal ne ka auri mata tara, amma wato ya kasu ga wato ga sha'anin yan shi'a su suka halanta haka. Cewar da Allah ya ce masana cewa suka yi isnataini mace guda biyu ke mi ya halanta ka auri mace guda biyu. Haka nan da ya ce wasu nasa to hamsu sai a haɗa da biyu da wato ya kaga uku sai a haɗa biyar kenan. Waru ba to hazihi almajamu wannan abin tara tis'u wato tara kenan. Suka ce to bayan ka auri wannan ayyadu sai suka wannan lafazi bi kaunan nabi sallallahu alaihi wasallam mata an tis'in sotin, ya bar duniya daga mata tara. To wa za a yi koyi da shi in ba iyaka rasul ba? To saboda haka iyaka halal ne. Ga waɗancan in sun haɗa, ga shi annabi ya ban mata tara, in ba halal ba ne yana yi. To walakin nan rasul daga dai manzo sallallahu alaihi wasallam tis'un sotin mata tara inda husu ya hallanta gune ko ya tabbata gune, sai zan ya kasimu da 40, amma yana rabon kwana da ga mace huɗu min hunna cikin su fakar kawai. Aishatu wa Hafsatu wa Zainabu bintu Jahashin wa Ummu Salmatu, iyaka kenan su ɗaya ke rabon kwana gare su. Sai annabi sai zan arja sai ya jirkin tadda kamsan mace biyar. Baƙi na bila naubatin suka wanzu babu wato nauba na kwana. Wai ma'ana abin da ake ce ma nauba in kai mu wannan iyaka shi ba sai ka maye mu wannan kai mu wannan sai zan babu haka nan. Amma Saudatu ita kawo Saudatu ita ce diyar Sayyidina Umar faɗa. Fa wahabat lailataha ta yi kyautar daranta la Aisha ga Aisha. Ta ce duk dare na in ya zo na baki dare na ke Aisha ki je ki amfani da shi. Lailata na dare guda biyu fa ka sai ya zamo da Aisha ga Aisha. Duna gaire haratu ya ka banda wani Aisha, Aisha kawai ta bai wannan kyau kuma wannan baiwar. Ila ko saboda kallon wato ya ka an misali ar-rasul wato ya ka wato san yayyar da yake tsakanin ta da ta haka koko a don ƙara bi ɗayyar da manzo Allah koko kaka.
To ko mu yanzu wannan yana hallanta gare mu, abinda bai hallanta, in kana da mace biyu ko kana da mace uku ko kana da mace huɗu, ta zo ta ce mai gida ka ce na'am, yau ɗin nan ɗakin wa kake? Ce me kike nuna? Ta ce ba na amsa. To ɗakin ki nake. Ta ce na baka ɗakin nan, na baka kwana na. To shi aka hana, domin ƙila akwai wani makirci da ta abu ko ba makirci. Kai ko an baka dama in kana da mace huɗu ko mace biyu, akwai wadda ka hi tsoron nan. To in ita ka hi tsoron nan ta ce aka ta baka fa. To amma idan ta ɗauko kwananta da kanta ta ce ta ba kishiyarta, to kishiyarta ta ce na gode, to ran nan kawai aka wurin kishiyarta ta zaka don kyauta ta bata. Baka da wata cewa, baka da wata hujja, haƙƙi ya koma daga wannan da ta ba da kwanan gare ta can ka abin nan. Kuma ka sani ana rabon kwana, ko da wato yaka tana da uzuri na shari'i, ko da tana da uzuri wato yaka alal misali na al'ada, a ce tana haila ko ta haihu, da ita za ka yi rabon kwana. To kaga irin wannan tana iya ɗaukar duk kwananta ya zo tana cikin jinin jego kuna mai ta ce na ba wanci. In kuma tana cikin rankon azumi masalan, ko na kafara ko na wani abu ba a kusanci, ko tana cikin aikin hajji, to duk ba a kusanci, to wannan ta samu, kaga wannan shari'a ce ta hana ta ne, ta hana wannan, to ta samu ta ɗauki wannan kwanan ta ba wata. Warbaƙiyatu sauran mataye ne kunna sun zama fi madrasatin faqat a cikin makaranta. Su sauran matayen waɗannan su biyar sun shigartu a cikin wato makaranta, ba abin da suke sai da ilimi, iyaka sai da laƙami. Ba su koma magana a ce musu wani iyaka magana ko su shigartu da wani biɗin ilimi, su shigartu da wani Allah. To awwal madrasatin lil banati, farkon makaranta gaba mataye ko ga ɗiya mataye, hujuratun nabi, walulluka nan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowace mace tana da ɗaki ko kace tana da falo falo. To kowace mace waɗannan biyar ɗin nan ake taruwa, iyaka ba abin da ake yi iyaka sai karatun Qur'ani ake ta, ana ta dandaka shi, suna jin asararun sai yana sauka. Sun shagaltu da ibada, sun tafi sun nota ba to iyaka cikin halara, komai ba abin da suka shagaltu da shi. To cikin waɗannan aka ce ma annabi wato ya ka daga wannan daga cikin waɗannan da ka nisanta, in ka ji kuma daga cikin su kana son wata wadda ka nisanta can ba ka rabon kwana da ita, kuma ba to ba da higire ka je wajen ta ko kuma ka taro ta. Su suna daga cikin waɗannan. Allati su ne waɗannan da arji'ahunna shi annabi ya jirkintar da su bai rabon kwana da su ya kaya basu. Fa baqaina bila tazwijin, sai suka wanzu wato ya ka bila tazwijin, wato ba aure, ma'ana kamar ba masu aure ba. Ba ka ce wai ba aure ba, kamar dai ba masu aure ba. Saboda in aka je ranar lahira za su tashi mataye ne. To inda ko wato ya ka an misali ba auren ba yadda za a su tashi mataye ne. Baƙaina sun wanzu ya ta'allaman alƙur'ani, suna taɓa ilimin ƙur'ani faƙat, shi ɗai suka shigaltu wato ya kada wannan abu. To shine inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wulkurna, ku dandaki ma yutla, abin da ake karanta shi bi buyutukunna, ku yi ta karatun shi. Min ayatin lahi, na yo Allah, to su ne waɗannan da Allah ke ce musu haka. Fa ala hadha, akan wannan hukunci in ka nutsu ka lura da kyau, duk damar da aka bashi wato ya kaga cewa yana da mata tara, sai kaga ya kashi annabi da mata tara, dukkan dai wato ya kaga kamar irin mu ne. Huwa lam yatajawwaz al-hadda, shi annabi bai ƙetare iyaka ba, allazi hudda lana, wannan da aka iyakace gare mu, yadda aka iyakace mu mata huɗu shi ba bai ƙetare ba, amma in mutum ya lura da kyau akan wannan muhalli.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
To annisa'u la yahillu laka, wato bai hallanta ya gare ka. Wai la yahillu laka wato ya ka almar'ata alwahidata almu'minata kanat Awal kitabiyata, bai hallanta gare ka min ba'd, wato min ba'd niswatin, bayan mata guda tara waɗannan da aka ba su zaɓi suka zaɓe ka, to bayan su ya ka bai hallanta gare ka abada har abada. Ga wata irin ƙa'ida iyaka almisali wadda take da wuyar dukka. Meye dukkata? Suna wato na jam'i, in suna ya zo jam'i, idan kuma sannan sunan nan asalin shi wato sanannen suna ne, gashi ya zo jam'i sannan sai aka kawo alas sanuwa aka samu wannan sunan, to ya warware jam'i, yanzu ba jam'i ba ne, ya koma suna na jinsi. To sai a lura da wannan da aka ce nisa'u, don Allah wannan jam'i ne ko ba jam'i ba ne? Duk da yake yana da nashi jam'i, ka sa akwai jam'in jam'i, kamar da kace yake labu kace aka rubu, to da kace nisa'u kaga jam'i ne, sai aka kawo alas sanuwa aka sa mai. To wannan alas sanuwar da aka ce aka sa alifi da lam, to ya warware jam'in, yanzu ba jam'i ba ne, ya mayar da shi wato ya ka sunan jinsi. Saboda haka irin wannan iyaka abu kai in za ka fitar basarta shi, sai dai wato la yahillu laka imra'atan, wato imra'atun kai, imra'atun la yahillu laka bai hallanta gare ka, mu'minatun kanat kitabiyatun ba ta hallanta gare ka. In ko aka ce sunan jan wato ya koma sunan jinsi, to ya koma kamar wato aka kwatancin sunan nikira. Amma za mu ƙara kawo wannan lamari irin yadda za a gane. Kamar yanzu in ka ce wallahi la atazawwujun nisa'a, yadda ka faɗi wannan da ka ce wallahi la atazawwujun nisa'a, to in aka dibi lafazin, in ka auri mace guda ba a cewa kayi kari. Annisa ba jam'i ba ne ga ganin lafazin, to mace guda ka aura. In ka auri biyu ba a cewa kayi kari, amma da ka auri mace uku kaga ka auri aƙallin jam'i sai a ce kayi kari. To amma banda irin wannan lafazin da ka ce wallahi la atazawwujun nisa'a, da ka auri mace guda to kayi kari sai kayi kafara. Saboda wannan sanuwar iyaka ta mayar da shi ta warware jam'i, ba jam'i ba ne, ta mai da sunan jinsi. Duk jinsin macen da ka aura, duk macen da ka aura sai kayi kari. Zan ƙara kawo wato ya ka bayani in habba za a yi wato ya kame idrakin wannan lafazin ba. Kamar wato ya ka ina misali, sai ka ce wallahi la ukallim bin nasi, wallahi la ukallimu bin nasi. To kaga bin nasi ka kasa ya kama mishi sama. To wannan alɗin da ka samu wannan suna ya warware jam'i, ya mai da sunan jinsi. Da ka yi magana da mutum guda to ka yi kari. In kau da za a bi ƙa'ida abin nan, in kai magana da mutum guda, in kai magana da mutum biyu, sai a ce ya kame wato ya kafa kai kari ba, saboda sai ka kai wato aƙallu jam'i. Ta ce wallahi la ashtaril abida, dirin wannan ne. To da ka sai ba guda kai kari. Ko ka ce wallahi la to ya ka la ashtariyanna abida. To wannan da ka so bawa guda sai a ce ka ta kari. In ko wato ya kafa kaso ba ko guda ba sai a ce ka yi kari. To ina dai ganin wannan ya kaya kafi yana isa sai a gane lallai in aka ce wannan suna sananne ne, Bayan yana sananne sai aka kawo alas sanuwa aka sanya mai, ya warware jam'in, ya mai da shi wato ya kawo sunan jinsi, ya mai da shi kan mufradi. To irin wannan ne aka yi nan. Allah yana nuhi mace guda mumina ce ko baki ta ba, ba ta ƙara hallanta gare ka daga cikin wato ya kamata a yi. Hadhihi aya, wannan aya nazalat ta sauka israt takayyir, wato bayan da aka ba matan annabi zaɓi sai suka zaɓe shi, sai wannan aya ta sauka. At-takayyuru shi ko ba da zaɓin da aka ba da. At-takayyuru ya ce zaɓin nan da Allah zai mana wannan da ya shuɗe. To wannan aya ta sauka bayan wannan. Kaga ashe kamar wannan aya ta shafe wancan aya, ta shafe wancan aya da ta gabata. Ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan mai ba da labari, kulce li azwajika ga matayenka, in kuntunna turidnal hayatad duniya. In kun zan kuna nihin rayuwa a duniya, duniya wa zinataha da adon ita duniya. Ba wai Allah kuke nihi ba iyaka da manzo na Allah. To lamma kayyara hunna, sadda ya ba su zaɓi, wa katarna Allah wa rasuluhu, sai suka zaɓi Allah da manzo ne. To bayan sun zaɓi Allah da manzo ne, sai Allah ya musu sakamako. Saboda shi Allah in wato ya ka bi shi, shi ko sai ya maka ya ka sakamakon da zaka ji kunya. Shi ko ya ka daga nan sai Allah ya ruhe ma annabi ya ce ya ka gaba ɗaya ko cikin matan wata ta mutu ba, wata mace haramun ne gare ka. Saboda me? Wato ya ka saka musu ga abin da suka zaɓi Allah kawai da manzo. Anzalallahu, Allah ya saukar da hadhihi aya, wannan aya, ala isr zalika, akan bayan wancan iyaka aya. Wani suka tara ayatan lati qabla, sai aka sha ayat da take kafinta gabanin ta. To kamar an ce dalilin ya ce irla'an kan yaddawa da tilka atsi din yaddawa ga waɗancan mata guda tara allati ikitar naka wannan da wato suka zaɓe ka, din yaddawa su natsu ga yanzu a ce iyaka kaga hannunsu na gaba, ana nan ana nan kana iya ganin wata mace ta baka shawa kuma sai ka ɗauko ta ka kawo musu su iyaka, to babu haka nan don a ƙara da su. Annisa'u mata ya la yahillu bai hallanta laka gare ka min ba'du, ma'ana mace guda daga cikin mata take shine wannan ma'ana. Kai za ka wasa ka ce annisa'u mace guda wato ya ka daga cikin matattaki wato la yahillu laka, domin wannan ya ka almisali ka an ce alɗan nan ta warware jam'in nan ta mai da shi sunan jinsi, wato sunan jinsi kan kuma duk mace guda da aka faɗi ya ka duk mace guda daga cikin mata kowace irin kabila ce ta nuna min ba'adu bayan mata tara ai ba da tulka tisu bai hallanta gare ka. Wala an tadabaddala min azwajin walau ka hurhura daga wasu mataye bihinna da su, balle wai a ce yana hannanta gare ka, to bai hannanta kaga wasu mataye waɗanda yake iyaka sun gamsar da kai, sun ƙatar da kai, sun baka shawa cikin waɗannan matayen ka jaye su, wato iyaka misali ka auro waɗansu ka kawo malmakin su, babu, kawai ka ba su tara, babu wannan. Bi an tudalliquhunna ka sake su, walau husnuhunna ko da waɗancan ɗin kyawan su a ajabaka ya baka shawa ya ƙatar da ya kai duk irin yadda ka so, to ba da su dai hannun da gare ka ba kan yadda wa ga wannan. To ka ji hau yadda Allah ke mi, in ka bi shi kaga yadda yake mi. Sai Allah ya ce to in ka ga wasu mata mun hallanta masu da baya, illa sai ma matayen nan da yaminuka dama kamar da wato ta mallaka min al-ima'i na kuyangi, to wannan kuyangan fata hillu laka, wannan tana hannanta gare ka. Kaga martaba ya ka daban, duk wannan ya ka duk irin kuyanga wanda kake so ya ka tana hannanta gare ka. To wa malaka sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wasallama ya mallaki ba da hunna bayan waɗannan matan guda huɗu, ya mallaki Mariyatu da Safiyatu, ya mallake su da Saudatu, duk wato ya ka wannan ya mallake su, wato ya ka da Ummu Habibatu duk annabi ya mallake su, da Maimunatu duk annabi ya mallake su, waɗannan duk bayu ne. Ita Mariya nan wa waladallahu Ibrahim, ta haihu da ana ce mai Ibrahim, amma wa mata fi hayatihi, shi Ibrahim ya mutu a cikin rayuwar annabi nan, kabarin shi yana nan cikin baki'a, wato ya karo sani.
To wa kana Allah, Allah bai gushe ba, raqiban mai kiyayewa ne li masalihim, ga dukkan maslahohansu, wa li masalih nabiyyin wa masalih azwajihi wa masalih ummatihi. Shine ya ce ala kulli shay'in raqiban, mai kiyayewa ala kulli shay'in min al-ashya, bisa komai. To na abin da yake ni iyaka, to mai kiyayewa ne iyaka, to iyaka bijimi wato masalihi wajen masalihi wato ya kami azwajihi wa ummatihi, da kuma wato iyaka duk taron musulun al'ummatai hafiza. To tun da ka san wato iyaka haka kuma ka yi yaƙini iyaka aka haka, to wajibi ne iyaka almisalin tahayiri da tadbiri wato iyaka da haulu duk kai waƙi da su miyar gangumuka ne wanda ke nisan taka ga halara. Hau iyaka tun da ka san iyaka halara ta san maka komi, to me yasa zaka sake ta kuma ka koma ka kwama wani abu baccin lalacewa? Almar'atu mace allati wannan husnaha kyawanta ajabahu ya zan ya mamakantar da shi ko ya shatar da shi shi ar-rasulu. To hiya Asma'u bintu Umaysin, ita ce Asma'u bintu Umaysin. Kanat zawjatun, ta zan mace ce li Ja'far, ga Ja'far. Walamma mata Ja'far, sadda Ja'far ya zan ya bar duniya, ar-rasulu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam arada an yatazawwaja, ya rihi ya aure ta. Fanahahu Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya hane shi tabaraka wa ta'ala. Daga nan ma aka ƙara gita mai waɗancan sharuɗa. Ya hane shi an tazwijaha, fatarakaha, annabi daga nan sai ya batta. Ana daga nan sai ya ce, shi annabin ya ce, sa'altullah, na roƙi Allah. To amma da wani buɗe mana wannan tajallin ku sai ka buɗe dubu. Sa'altullah, na roƙi Allah, an la atazawwaja illa mar'atan takunu ma'i fi manzilati fil janna. Na roƙi Allah in aure mace sai dai mace wadda za ta zamo tare da ni a cikin masauki na a cikin aljanna, a cikin martabata. Duk macen da ya zan ba da zan shiga aljanna da ita ba zan aure ta ba. Wannan muhallin shi hana annabi aure, shine yasa annabi haramun ne aure ahlul kitabi. Amma mu kaga halal ne mu aure su. Kuma duk mace wadda take son mijinta ko da mijinta ya rasu to kar ta yi aure. Domin mace ƙarshen mijinta wato ya kashi ne mijinta na lahira. To in har tana son lallai mijinta ya zan ko an je lahira shi an mijinta, to in wato mijinta ya riga ta ya haƙuri kar ta yi aure. Tana yin aure to lallai wato ta rabu da mijinta lahira. Haka abubuwan yake. Don akwai wani sahabi wato da mutuwa ta zo mai sai ya kira ta. Da ya kira ta ya ce to kin ga dai na ya biɗe ki zuwa ga mahaifinki. Ta ce to ba ni zan ce haka ba, ni zan ce ta gane abin da yake ne. Kaga ka biɗe ni ga ubana, tun da ka biɗe ni ga ubana kuma yanzu lallai kana so na, kuma yanzu son ka ya zo mani, ya zan yi ko an mun je lahira ka zan kai da mijina? Ya ce to haka nan ne kake aure. Ana na koya ka da yayi fati Abu Sufyan, wannan Abu Sufyan da ka sani shi ya zo ya biɗe ta aure. Sai ta kira ta ce ya ka to ka ji alƙawarin da muka yi wa mijina, ba ni san a ce in je ranar lahira a ce ya ka ba shi a mijina lahira ba, saboda haka ne ba zan yi aure ba. Ya kuma haƙura. Famar lam tastahiq tilkal martaba, mace wannan da bata cancanci wannan martaba ba, wadda duk ba za ta zan wato ya aljanna ba, to la yaqbalu Allahu an yatazawwajaha annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai karɓar ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ala kulli halin.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إليه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا دئمتم فانتشروا.
ولا مستانسين لحديث. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan da kuka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidajen annabi, kar ku shiga ɗakunan annabi. Illa an yi uzina lakum, sai in an yi izini gare ku, amma ba a yi izini gare ku ba haka kuma ku shiga gidan annabi, to kar ku yi haka. Don abin da ya zama wato ya kawo sahabbai suna yi farko lamari, duk wanda ya zo daga zuwa shi kawai sai shiga gidan annabi. Kowa da ya zo kawai ya ka sai shiga gidan annabi. To amma ga bayanin aya nan za mu ji yadda shi wato ya kashi zai warware aka abin da ke cikin lafazin aya. Nazalat, lafazin aya da ya shuɗe ya sauka ne fi walimatu Zainabu, a cikin walimatu Zainabu bintu Jahashin ya Jahashu. Annabi sallallahu alaihi wasallam zaba shatan ya yanka akuya. Wasu na al'amun ya aikata walima, ya aikata gara. Jama'a sahabata ya tara sahabbai ya kuluna suna ta cin gato gara. Wa ba'du sahaba, sashen sahabbai, laysa indahum da'amu, abinci ba shi gunsu. Fatu sai suka zo waje da su suka zauna hatta ja a ɗamu, har sai da abinci ya zo, fa akalu, suka ci suka ƙoshi. To falan ma akalu, yayin da su sahabbai suka ci abinci sun gama mukin su tashi. Baƙu filbeti, sai suka wanzu nan cikin ɗakin sau kawai aka zo aka hira. Ya ta hadda suna to suna ta hira, ya ta'anna suna suna ta ɗebe wato ya kakewa aso. To wa haƙƙa lahum wato alkuruja, ita ya wajaba wato ya ka gare su. Bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi ko la yuhibbuna al-khuruja hatta arada, su ko sai suka zan la yuhibbuna al-khuruja. Wai wa haqqa lahum al-khuruja bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Su ko sai suka zan la yuhibbuna al-khuruja, ba su san hita. Hatta annabi wa annabi arada yanihi sallallahu alaihi wasallam an yi rada ji'a. Annabi yayi ta jira, yayi ta jira su hita. Wato ya ka sai ya ka suka ki hita. To ku saurara ku ji, aka akwai wani wato siffa wadda ba gajiyawa ba ce, wadda bayan Allah su suka siffantu wato ya ka da wannan ya ka siffa. Irin yadda to ya ka mutane suke zaton wato waɗannan abu mu bai ƙato ba, su ne mu bai ƙato ba. Kowane ɗan adam da ka sani akwai aibi wanda yake tare da shi, amma wanda ke tare da shi yana sanin aibi. To balle ma a ce hamilu sirri. To wannan aibin wato ya ka da yake tare da mutum ya aka hamilu sirri sai ya igila'i. Abin da ake cewa igila'i, ya baddale wannan aibin sakan guda, bai haɗin shi ga kowa kuma bai taɓa nuna maka na da wannan aibi. Saboda wannan iyaka aibi wato ta zo siffa kace ba wani abu ne mai cutar da kai, don wannan iyaka bai hana ka kusanci da za ka yi ga Allah, bai hana ka kusanci da za ka yi iyaka ga halara. To irin wannan igila'in wato iyaka shine iyaka annabi. Ga abu gare su wato iyaka na aiba wanda ya kamata iyaka almisali ya kuɗe faɗi iyaka sai ya baddale mi. Kuma duk na Allah yana da mi, yana da wannan wato iyaka siffa. To su ko sai la yuhibbuna al-khuruj, ba su hita. Hatta annabi sallallahu alaihi wasallam arada yunhi an yarda ji a kwanta. Kharaja min al-bayt, sai annabi ya hita ɗakin. Unasun mutane wata bi ahu, sai kuma ya bi shi hatta balaga hujurata Aisha, sai da ya kai ɗakin Aisha.
Ko ba ɗakin Aisha ke ba, ya je ɗan abin nan kuma sannan warje ai dawo suka biyo shi. Fa iza yayin da kuma ya dawo nan wurin sai ga alƙo mutane julusun zaune nan ɗakin duk ba su tashi ba. Fa zahaba ailan, annabi ya ƙara tahiya ta iyaka alal misali ko cikin da ce ta wajen ɗakin Aisha ko ɗakin wata. Warje a ya dawo hum julusun su suna nan da zaune. To akwai abin da ake so a kiyaye iyaka haƙƙin ladabi na halara. Wannan haƙƙin ladabi na halara da halara tana nan da ba ta nan. Idan kana kiyaye wannan haƙƙi na ladabi, dalilin kiyaye wannan haƙƙin na ladabi, hasken imani yana shiga cikin zuciyarka, hasken imani yana ƙarfi cikin zuciyarka, kuma wato iyaka yana ƙara jan ka zuwa iyaka ga halara. Amma in ka zanka kana taka haƙƙi na halara da komai da komai, ɗan imanin da kake ce ga shi iyaka na abin nan, imanin nan ragewa yake yi. Wato iyaka kuma sai kai ta taka haƙƙin halara da ladabin nan da kuma da kuma kai baka san kana ta cutuwa ba, iyaka kana yin baya. To wani abu annabi ya kamata iyaka ya faɗa musu haka, amma sai ga aibi ne tare da su iyaka sai baddale bai mi bai abin nan ba faɗa musu ba. To daga nan haka rage salisan sai ya hita na uku ya tahiya ta sai da ya daɗe ya daɗe warje a sai dawo fa kharaju, sa'annan sun hita. To falan ma kharaju, yayin da suka hita yana dawowa arkasutu da kawai sai su kilabule bainahu tsakanin shi wa bainahu da tsakanin su, mana sai jawo murfin ƙofa ruhi don dawowa za su yi, sai jawo gambu sai ruhi. To yana jawo gambu yana ruhewa kuma sun dawo daga nan fa nazalat, lafazin aya mai zuwa iyaka sai ta sauka, shine wai hadhihi aya fa nazalat, aka ce la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga wato ɗakuna na annabi, kowane ɗaki daga cikin ɗakin annabi daga zumun hana inji Allah, illa an yi uzana lakum, sai idan an yi izini gare ku wato fi dukulihi, wato ya ka a cikin shiga ta ya ka daga nan fa da kulu sai ku shiga, amma muddin ba a yi muku izini ba kar ku shiga. To abin da ake so in ka zo ga ƙofa kahin ka shigo sai ka zo ka sai kai tsaye ka ce assalamu alaikum. Idan aka ce ma wa alaikumus salamu, to za ka tsaya gwargwadon yadda za ka yi arwalla ka gama, ko ko za ka tsaya gwargwadon yadda za ka ci abinci ka gama, ko ko za ka tsaya gwargwadon yadda za ka yi sallar farilla ka gama. In ka ji ba a ce ma komai sai ka ƙara sallama ka ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum salamu, wato ya ka sannan kuma sai ka abin nan ka dakata har sai ka yi gwargwadon yin gama arwalla ka ƙarshe assalamu alaikum, ce wa alaikum salam, ka ce a da kudu. In an ce an maka izini ka shiga, in an ce ka saurara ka saurara. Amma yanzu saboda jahilci har ruwan shi ake an game wa mutum in yazo zai ma sallama sai ya leƙa ya ga duk abin da kake son da wani assalamu alaikum. Haramun ne kwata-kwata wannan, ba a yi wato ya kayan haka, domin akwai abin da yake shiga, adawa na shiga, hikidu na shiga. In ka cin mashi halin da bai so a cin mashi fa, to hikidun nan kahin ya karkare cikin zuciyar shi ya kasa ya ga ka bai ya ga bai son ka. To kaga ya ka kago ko ya kasa dole zuri a tafi har ma ka ishe shi wani babban mummunan hali, to daga nan sai adawa ta mi wato ya kawo to shiga. Ka ko dai she ka ishe ya huta ko hutawa tana da wari ya ka shiga katsa haka. To ka haddasar da hikidu, ka haddasar da ko adawa. To mu kiyaye haka ya kama mu bai haka. Ila da amin wai ku tahiya to ya ka zuwa ga cin abinci hatta yu zanu ilaikum ya ka ila da ka ta da ku sai ku shiga. Idan kuma kun shiga iyaka ɗakin annabi ɗin wai don zuwa iyaka cin abinci da gaiku gaira naziri na innehu ba kuna masu jiran nuna shi ba. Sun san yadda suke yi sai su yanzu gidan annabi an gama abinci, ko kuma yanzu iyaka to ana gama da gama abinci sai a tashi a tai, sai a zauna iyaka ai ta hira ana ta jiran iyaka abincin ya nuna iyaka a kwashi a kawo duk a ba kowa. To ku bayyana haka. La tajlisu, kar Zauna tantazuru narjar ɗami kuna jiran na abinci, bal in tazuru ba haka ba, ku da ku yi jira hatta tu da auna lid'ami har sai an kira ku zuwa ga abinci. In ba an kira ku ba ya ku abin nan, in akwai wata farfajiya can nesa sai ku zauna can iyaka, in ne bai zan ba za ku mace hadara ba, kuna iyaka cutar da ita, kuna hana ta wani iyaka a mi gudanar da lamarinta na daɗi. In an gama abinci sai a je a kira ku, in aka ci kuma kuka ci iyaka sai ku tashi ku tiyo. Amma ba a ce ku zo ku mace wuri ba iyaka an misali kuna ta jira iyaka har yanzu a gama abinci iyaka me a kawo. Ko da halara tana son ta ɗan gudanar da wasu abubuwa ba mai a'a, sadda halara ke gudanar da abu sa'an nan wato iyaka ta yadda ku zauna, sa'an nan za ku zauna. Tana gamawa ku kuma iyaka ku tashi, ba kuma ku zo ku tsare ta ba iyaka da wasu surutai. Wato iyaka ku kama ku ma laya anikum iyaka kuma ita ma ku hana ta ga ma laya anikum. Annabi iyaka kaga da aka yi haka, an cutar da iyali ne, shi an cutar da shi, an hana shi ma laya anihi, wato ya ka alal misali, kuma an hana iyalan shi duk dai ga yanan me. Ku kuma wato ya ka wannan ladabi ku ba ku san ku kanku saboda rashin ladabin kuna cutuwa. Domin wannan suwar adabin da kuke cutuwa kuke ba ku sani ba. To shi da sa Allah shi kau bai bari iyaka don ku sani rashin su'ur adabi iyaka su ku kanku cutuwa kuke yi. Ko kun hana shi iyaka ga abin da mayani. Walakin idza du'itum, Allah ce daga dai in an kira ku wato ila da'ami zuwa ga abinci au gairihi wato koko wani shi to farko. Amma lokacin da ba ruwa ba a komi haka kullum sai ku je ku tsare mutum, ba komai ake ba, ba kiran ku ake ba. Fa idza da imtu, in kun gama bukatocin ku kwata kwata ya kafanta shi ku tashi. Wato ya ka ku wace. Wala tamkusu, kar ku zauna. Wai hala kaunukum musta'anisina li hadisin ku, wai kuna masu ɗebe kewa, kuna masu ɗebe abin nan kuma da hira duna kyalli kyalli wa kaza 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 ta abin nan. Ku kun wato ya ka hana shi ga maya ne wasu abubuwa ya kana harkokin shi, kuma sannan ga su adabi, shi kuma ya muku igila'i yana ganin aibin ku, amma wato ya ka igila'i wato ta samu hine na igila'i, mutum ya ga aibi gare ka amma ya maka ta samu hi bai faɗin aibin, shi ne ya muku. Kuna hira min ba'alukum wato daga sashen kullu ba'alu zuwa ga sashi. To inna zalikum wal mukhsa, haqiqan wancan zaman da kuke yi kuna tsare iyakar kana yuzun nabi a ya yana cutar da annabi kuma ku sani ba. Shi ko fa yastahi yana jin kunya minkum gare ku, ma'ana yana baddalewa, yana son ya ka faɗa muku abin da ya kamata ya ka gare ku, irin aiboban nan waɗanda yake gane gare ku ya kamata faɗa muku ya ka wannan aibi, amma dai ya baddale ne. Ku ko wato ya ka ku tattake ku sa kaihin basira ku yi idraki ku gane yadda wato ya ka almisali lokacin da ya kamata, lokacin buƙata za ku zo ku zaune ku zaune shi, lokacin ba da buƙata ba to ku tashi. Wato ya ka ku bashi ya ka almisali ya ka shiga su da ya ka al'amura ne. Ar-rasulu manzo Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ashaddu haya'an, shi an mahi tsananin kunya min al-azra daga ƴan mata to fi kidir ha a cikin dabukata, irin ƴan matan nan na can wanda yake masu tsananin bala'in kunya a kawo ta gidan mijinta irin kunyan nan da take da shi, to annabi ya yi wannan budurwar iyaka kunya. Ba irin ƴan mata yanzu ba, irin ƴan matan nan mata masu bala'in kunyan nan, to annabi ya yi me. To duk haka hamina iyaka sirri gare shi irin igidaɗi ga aiboba gare ku yana ganin ku iyaka kawai sai ya runce idanu ya kau da kai iyaka kamar ba ku da aibi kwata ku ya ɗauke muku ne. Ko sai ku zo iyaka wajen su da adabi iyaka kuma sai ku bi. To da ladabi ya to da komai ake samun iyaka mi, wato iyaka ake samun nasara. Wallahu shi ko Allah la sahi, Allah bai jin kunya. Wai ma'ana Allah bai kyara abu. Shi can abin da yasa aka ce haka, shi mai jin kunya abin da ya kamata ya yi sai ya ƙeƙe sai ba abin. To shi ne sa iyaka aka fasata abin da kujin kunya. To Allah bai jin kunya min alhaqi, wato iyaka daga haƙi. Me haƙi? Haƙƙin nan da kuka zo kuka tauye nashi wanda iyaka ya zai shigar da wasu lamurra kuka hanna kuka danne, to bai bari wani haƙƙin sai ci ku tashi ya cika iyaka lamari ne. Haƙƙin da kuka zo kuka danne na wannan iyaka iyali ne da komai da komai, sai Allah ce Ba haka nan ba. Shi bai jin iyaka wato me ko ka ce min alhaqqi duk da gaskiya, ko ka ce daga haƙƙin mutum wanda za a danne. Wallahu Allah la yubali, Allah bai kulawa ya qulul haqqa yana hudin gaskiya. Kuma Allah wala yubali ka ikirju kuda. Tun da wato ya kawo misali makin yadda ya kamata wato ya kawo kusan yadda akwai wani wato su'ul adabi da mutum ke yi, shi bai ko gane su'ul adabi ba ne, amma saboda sai kana da basira zaka gano wannan abu su'ul adabi ne. To tun da iyaka misali irin wannan iyaka duba gani kuta fakat kawai hakaraju daga nan wato sai suka hita. To shi ne shi ya ka ku sani alhaya'u wato mustahilun fi haqqin lahi, kunya abin korewa ne a cikin haƙƙin Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ɗaukaka. Don wato ya ka ita kunya siffa ajizi ce, siffa kuma kunya iyaka tana da hudusi. To duk abin da ya zan yana da hudusi wannan ba siffa ba ce ta Allah, iyaka siffa ce ta wato ajizi. Yanzu kamar misali ne, sai aka zo aka ce an baka shugabanci aka Najeriya ka gyara ta. To da aka ce ka gyara ta sai a samu wani naka ko su ka ko wani mai girma naka ko menene zo ya tabka ɓanna. To in akwai kunyan nan kana sa aka hukunta shi sai kaga kunyan nan ta hana ni. Sai kunyan nan ta hana ka hukunta shi. Aka kuma ajizi. To shi da sa Allah iyaka aka je ran lahira Allah bai da kunya. Inda Allah na da kunya sai mutum ya zo ya saki gaskiya a mu kunyan nan sai ta hana Allah ya hukunta shi. Kunya wato ya ka siffa ce ya ka wato me wato ya ka ta ajizi. To duk wata siffa wadda za a same ta ba kadimiya ba ce tana da hudusi, Allah bai da ita. Wa huwa inqibalu, in baka sa abin da ake ce mu kunya ba, takura ya tarar insana da yake gitto mutum yake bijiro mutum inda ma ya qau fi shay'in sadda yake aukuwa a cikin abu ya arihi bihi wanda yake wato ya ka aibata shi yake aibatuwa da abin da ya zan aibi gare shi sai ka ga me duk wannan abin da ya zan aibi gare ka sai ka ga iyaka wannan abin ya bijiro ma, to shi ake ce mu iyaka kunya. Wa hadha yujibu lahu tarku zalika ashay. To wannan yana wajabtar da to iyaka lahu tarku zalika ashay, wato barin wannan yana wato iyaka yana wajabtar da barin abu in akwai kunya. Abin da ya kamata wanda ya cancanta iyaka ka tsawatar ko ka hana iyaka sai ya zan ya wajabtar da ka ba abu wanda kuma ya kamata ka tsawatar da shi. To shi ne sa iyaka Allah bai mi wannan siffa ba tashi bace. Wa kullu sifatun, dukkan siffa mustahilatun wadda ta zama mai koruwa fi haƙƙin Allah cikin haƙƙin Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ɗaukaka. To laha bidaya, wannan siffar zaka gane ta iyaka akwai bidaya. Wani haya akwai nihaya. To Allah wato iyaka duk wannan babu komai domin ku akwai nihaya, domin iyaka nihaya na ga Allah duk wanda lokacin shi sai ya tahi. To wannan mun san iyaka akwai nihaya, amma siffa wadda take wato iyaka bidaya ba ga Allah, ba ta ga Allah. Albidayatu mustahilatu, bidayan nan mai koruwa ce fi haƙƙin lahi, hiya al-inqibalu khawfan min an ya'rihi, duk tsoro wato gara aibata shi. To wannan ba ta shi wato iyaka ga Allah. Shin sa kaga ko tsoro iyaka da ba yake zuwa, to wannan iyaka duk Allah bai da irin wannan siffa. Hadha la yaqa'u fillahi, wannan bai akuwa a cikin Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala. Wan nihayatu, abin da ake ce ma nihayatu shi ko artarku barin abu. To haza wannan ja'izun fi haqqin lahi, mai hallanta ne a cikin haƙƙin Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala. Inda mana wato ya ka taro da ya zan abin da Allah ya yi mata sai a ga Allah ya ba abu, sai kaga ya bar ruwa. Yanzu ga zahi ya zo, bazara ta zo ana ce to da lokacin iyaka to abin ya yake lokacin ruwa ya zo sai kuma kaga wannan iyaka ya ja ya yanke wannan. To duk wannan aiki ne nashi. To walamma kana adatul kubura'i, yayin da al'adan manya-manyan mutane zama wurƙuluma wato iyaka da masu girma, sai suka zalla ya turku da shay'an kofan bal haya'an, ba su barin abu don tsoro sai dai don kunya faƙar kawai.
Shi ne sa iyaka uyyira anil istihya'i al mujibi litarki. Shi ne sa aka aibata annabi, aka yi mai gori da jin kunya mai wajabta abu abu. Amma ba annabi ya ba abu don kunya don tsoro, annabi bai bar abu don tsoro. In ana bari ya ka don tsoro, lokacin wato ya ka al misali yaƙin Badar da annabi ya ce a shirya yaƙi, ko da ya ce a duk kowa ɗaura ɗamara yaƙi, Abu Sufyan da ya yi jinga da wani musulmi ya zo yana sa musulmi wato ya kami razani da tsoro, ya ce ya ka kumbani da kahurai ya ka ba ku yi musu. Aka zo aka faɗa ma annabi, annabi ya ce wallahi ko ni ɗai sai na je yaƙin nan. Ɗan mara yaƙi ya ɗauro shi ta shi ɗai, sai dai aka bi shi baya. To mai jin tsoro zai je zai tunkari abu. To saboda haka wannan wato yadda ka san mai tsoro na barin abu, haka mai jin kuyi aboki mai shi ne sa ka je ce a nan annabi sai aka mai gori saboda ya ba abu don kunya. Shi ne ya ka alal misali faƙat uyyira anil istihya'i, saboda jin kunya. Nan ne kaga iyaka yake jin kunya bai musu magana ba. Wannan igila'i yake yi irin yadda duk bawan Allah na yi, yana ganin aibi wato ya kaga na tare da shi, amma yau haɗa mai iyaka sai igila'i ya da saboda wannan aibin ba mai aibata shi ba mai mine ne ba, ana mai musamaha ga wannan, amma sai ya ki hudi. To kaga ya bar abin wannan abin wato iyaka dun kunya, ita ko kunya ita ta wajibta mai iyaka mai ban wannan abin, amma ba wai don yana jin tsoron shi ba. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam ƙara ya ce salasun la yahillu li ahadin, abu uku bai hallanta ga mutum ɗai an yi alahunna ya aikata su. La ya ummu rajulun qauman, kan mutum ya sake yayi mu mutane limanci ko duk kowane irin jagora wato jagaba yayi masu wannan wato ya ka jagorancin, khassu nafsuhu bid-du'a, ya keɓance kanshi da addu'a walau wahdahu. Allahumma inni as'aluka kaza, inni as'aluka kaza, Allahumma sai ka ce inna nas'aluka kaza, inna nas'aluka kaza, inna nas'aluka kaza. In kana ko wato ya kano misali shugaban hadara gaba ɗaya za ka yi hadara, inna nas'aluka kaza, nas'aluka kaza, wa najata kaza, wa najata kaza, wa inni nas'aluka kaza, ba wai ya keɓe ce ya kame. Dunahum ya zama wato bai sa su ba. Fa in fa'ala faqad khanahu, in ya aikata haka to ya ha'inci su. Sannan kuma wala yusallimu, kai yayi gaisuwa ala ahli baitin ga mazawwa daki, fa yanzuru ila qa'ar baiti, ya tashi diba can tsakiyar daki, can zurin daki. Kakka zo ka wato ya ka gari mata kace salamu alaikum, kawai ka sa ya ka danno idanu ka haka duk ƙarshen ɗaki sai ka gani. Wannan yaudara ce da ha'inci ne. Ka tsaya can da ka ce assalamu alaikum, ko ne ko ɗakin ga kai sai dai ka shurara ya ka kamin nan. In kai sallaman nan da ƙarhi dakata za ka yi, an ce maka gurgurdun ka gama sallar farilla, ba irin sallah ya kawo wuce wuce nan ba nutsuwa. Wato ya ka almisali tasbihi kaɗan kaɗan ya kawo bakwai da komai da ɗumani na da menene, wato ya almisali. To sannan ka ƙara kuma ka ce assalamu alaikum, duk baka leƙa ba kai komai ba. Sannan ka ƙara ka ce in an ce wa alaikum salam sai ka ce a'a da kudu. Ko tun farko aka ce ma wa alaikum salam sai ka ce a da kudu, ba wai da an ce alaikum salam sai ka shigo. Amma banda inda mutum ya aika a kira ka, da ya aika a kira ka wato ya ka in ka zo wannan bin umarni in shugaba ne aka daga zuwan ka abinda ake so ka fara sallama sai ka shiga, saboda wannan bin umarni ne. Wannan tana da bambanci, wannan dai wanda ka zo. Wala yusalli imaman wa huwa haqinu, kai yayi sallah yana liman kuma yana mai ɗaure hitsari ko ɗaurin gayaɗi. Yudafi'ul akabasaini, yana tunkuɗe wato ya ka ahlul akabasaini, ɗayan wato dauɗa guda biyu, ko dai yana danna hitsari ko yana danna bayan gari ko yana danna rihi, iyaka kai yayi haka, ba wai sai su ka biyu ɗin ba. To ga mutum annabi haka yace wa idza sa'altumuhunna, daga yau in har za ku tambayi